Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda za ku ji wani saƙon gaggawa wanda aka tura zuwa shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin kai tsaye ne. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin. Ko da ma ka kasance ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin a dangane da lamarin yadda ƙasar Nijar ɗin take tafiya, da kuma wani saƙo wanda aka tura wa shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani. Gaba ɗaya za ka ji a cikin kanun labaran da za mu kawo muku. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Nijar tana nan tana karɓar wasu abubuwa a dangane da mutanen ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ka sani dai, a ƙasar Nijar mutane daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna ta maganganu a dangane da yadda lamarin mulkin ƙasar Nijar ɗin yake tafiya. Kamar yadda a yanzu haka ci gaba ne yake zuwa ta ko'ina a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda mutane da yawa a yanzu haka kiran da suke shi ne a dawo da shugaban ƙasar da wato Bazoum kan kujerarsa. Kamar yadda dai mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji yadda kanun labaran ya kasance.
Har wa yau a Jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne suka fara tofa albarkacin bakin su game da matakin tayin sulhu da shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani ya yi wa ƙungiyar 'yan tawayen Tubawa ta FPL ta hanyar aikawa da tawagar masu wato wasu hadimansa zuwa ga shugabannin ƙungiyar tawayen. Wakilinmu a Yamai Garzali Abdu Tasawa na da cigaban wannan labarin a cikin rahoton da ya aiko mana.
Ko da shike cewa a hukumance gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani ba ta fitar da wata sanarwa ba kan wannan batu. Amma wasu jiyoyi na kusa da gwamnati da ma na 'yan tawaye sun tabbatar da cewa shugaban mulkin sojan ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya aika da tawagar waɗansu hadimansa manyan ƙabilar Tubawa ga shugabannin ƙabilar tawayen ta FPL domin yi musu tayin aje makamai da hawa teburin sulhu da gwamnatin ƙasar domin warware rikicin ta hanyar lumana. Bayanai dai sun nuna da cewa shugaba Tchiani ya ce a shirye yake ya saurare duk bukatun 'yan tawayen, amma banda maganar sakin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da ke tsare da kuma maganar kujerarsa ta mulki. Tuni kuma wasu 'yan Nijar ɗin suka soma bayyana gamsuwarsu da wannan mataki na neman sulhu. Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar Debu Nijar na daga cikin masu goyon bayan shirin.
To wannan ya nuna muna lalle shugaban kasa Abdurrahman Tchiani mutum ne mai son zaman lahiya, kuma muna goyon bayan shugaba Tchiani na ba ƙungiyar FPL kawai ba. Duk wasu kungiyoyi waɗanda suka ɗauki makamai kan gwamnatin tamu ta CNSP da ƙasarmu ta Niger, muna fata su ashe makamai, Tchiani kuma ya iza a yi magana da su, su dawo gida a taru gaba ɗaya a yi ma Niger aiki, mu kare ƙasarmu, mu kare iyalanmu, mu kare arzikin ƙasarmu.
To amma wasu daga cikin masu adawa da mulkin sojan Nijar cewa suke tattaunawar da ƙungiyar tawaye FPL kawai na ƙara tabbatar da cewa maganar man fetur ce kawai yake a gaban hukumar mulkin sojan ƙasar. Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Sanin Muhammadu da kuma Malam Musa Mumuni.
Ba ai ba su ɗaya ba ne waɗanda suke barazana ga tsaron ƙasa. Akwai ma wanda ke garkuwa ma da sozawan Nijar. Kuma su wannan 'yan tawayen ba wani abin da suka nema ba, suka ce a saki mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya wanda 'yan ƙasa suka zaɓa, kuma a dawo a tafarkin demokradiyya. Menene alaihi a ciki? Kuma mun saurare su da ya dama suna cewa wai 'yan tawayen Bazoum, wannan ƙarya ne. Kowa ya san Mahmud Sala militan kin dabar wani parti ne kahin ma shi.
Shi ka ɗaukan makamai.
Gwammace su tattauna da ƙungiya ta FPL ba komai ba ne saboda petrol ne, tunda ƙungiya ta FPL ita ta ɗauki alhakin kai hari saman bututun mai. Kenan babu dama mun gaya muku abun da ya kasu bisa iko sai zancen man nan.
To amma kasancewar akwai waɗansu ƙungiyoyin tawaye huɗu da suka ayyana kansu a ƙasar ta Nijar daula da ta FPL, to kowace fassara za a iya yi wa matakin shugaba Tchiani na neman tattaunawa da ƙungiyar ta FPL kaɗai a yanzu? Malam Abdurrahman Alkasum mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar ta Nijar.
Wannan kaga tana barazana ga tattalin arziki tunda ta kai hari ga bututun mai, kuma illashi zai taɓa yanayi, zai taɓa kiwo, zai taɓa noma. Kenan wani abu ne wanda dole a tattauna da wanda yake iya barazana bisa kan wannan abu. Idan tattauna bata biya buƙata ba, dole magance su sai da ƙarfin soji.
Bayanai dai sun nuna da cewa ƙungiyar tawayen ta FPL ta ce a shirye take ta hau teburin sulhu da gwamnatin ƙasar ta Nijar, amma a bisa sharaɗin shiga tsakanin wata ƙasa ta daban wacce amma kar ta kasance mamba a ƙungiyar IAS, wato Mali ko Burkina Faso.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin, na san ka ji yadda shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya nemi a yi sulhu a kan yadda 'yan ta'adda su yada makamansu, da kuma yadda a yanzu haka ya bayyana cewa su faɗi dukkan abin da suke so domin su ajiye makamansu, amma ya bayyana cewa kada su kawo mai maganar sakin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato kuma Muhammadu Bazoum da kuma batun ajiye kujerarsa. A yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun yaba da yadda shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi wannan maganar, kuma ya nemi da a sulhunta tsakaninsu su ajiye makamansu, inda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin sun yaba da wannan hazaƙa da shugaban ƙasar Nijar ya yi wato Abdurrahman Tchiani, kuma sun yaba da wannan jawo ra'ayinsu da ya yi a kan su ajiye makamansu. Amma sai dai har yanzu abubuwan da suke wakana a dangane da lamarin fitarsu bai ƙara wakana ba, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta jira su ji me waɗannan mutanen za su bayyana da kuma yadda koken da za su kawo a kan wannan yarjejeniyar da suka ƙulla da shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika kai ma me za ka ce a kan wannan rahoton da muka kawo maka? Mu dai yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.